Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala tuni ya gama raba arzikin bayi tun suna cikin iyayensu, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya nuna cewa an riga an rubuce ajalin mutum da arzikinsa da kasancewarsa ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. To amma kuma tare da haka, a wannan duniyar mutane sukan manta da wancan hadisi, sai su riƙa zaton cewa wata hanya da suka sa a zuciyarsu suka canfa ko kuma wata hanya da aka jarraba aka gani, kowa sai ya bi irin wannan hanya sannan zai iya zama mai arziki. Sun manta cewa Ubangiji subhanahu wataala, kamar yadda bai sanya mutane su zama ɗaya ba, haka ma bai sanya hanyoyin arzikinsu su zama ɗaya ba, irin yadda dai bai sanya shi ma arzikin ya zama launi ɗaya ba. Yayin da wani Allah ya buɗa mai a harkar noma, wani kuma Allah ya buɗa masa a harkar kiwo. Haka wani yayin da aka buɗa masa a harkar kasuwanci, wani kuma ƙwararre ne a aikin gwamnati. Kowa da irin baiwar da Allah ya masa domin duniyar ta yi daɗi. Sheikh Adam Albanin Gombe ya ba da wani labari mai jan hankali game da wani matashi wanda iyayensa suka ɗora shi akan boko, ta inda bayan ya kammala karatunsa na sakandare ya yi ƙoƙarin shiga jami'a, amma kuma tun a karon farko bai samu admission ba, ya ƙara maimaitawa ya sake faɗuwa, ya ƙara maimaitawa ya sami wata faɗuwa. A ƙarshe dai lamarin yaron da iyayensa da 'yan uwansa sun kai ga zuwa gaban malam, a inda malam ya ba da wata shawara, amma a ƙarshe wannan bawan Allah ya zama wani abu. Ta aka ya zama wani abu? Duka za mu ji a cikin wannan shirin daga bakin malam yana ba da labari da kansa. To amma kafin mu fara kallon wannan shiri, bari mu ba da wannan saƙon.
Farin cikin kuma aurata, farin cikin al'umma. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Ali da ke Maiduguri a babban layi ta zo muku da ingantattun magunguna na gargajiya. Haka zalika, wannan cibiyar tana tallata muku ingantaccen maganin maza masu larura. Sannan yana magance matsalar sanyi kowanne sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, ko ciwon mara na mata da rikicewar al'ada tare da rashin sha'awa. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Ko wanda yake aikata istimna'i yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar mutuwar gaba ko rashin haihuwa. Yana magance rashin ƙarfi tare da saurin inzali. Waɗannan magunguna suna matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Sannan suna ba da ingantaccen maganin diabetes, ciwon suga tare da hawan jini. Dubban mutane sun karɓa kuma sun yaba da aikin maganin. A ko ina kuke a faɗin duniya za su tura muku wannan magani har zuwa inda kuke. Dukkan wanda yake buƙatar waɗannan magungunan zai iya kiran waɗannan nambobi kai tsaye. Waɗanda ba sa Najeriya za su iya yin magana a WhatsApp kai tsaye ta wannan lambar. Adireshinsu suna Maiduguri, babban layi, saman bene na gefen masallacin Yarbawa, shago mai lamba 1.
Da yawa akwai da na sani daga cikin abokanmu ya nemi admission bayan ya gama secondary school, ya nemi admission kusan sau uku yana nema bai samu ba. Daga ƙarshe da ya samu na huɗu, Allah ya sa ya samu, ya je yana ya gama remedial, ya tafi 100 level. Da ya kammala, aka zo aka yi jarabawa ta ƙarshen session, ta ƙarshen shekara, wato kawai sai ga ya fito da kusan zan iya cewa kawai dai bai ci ba bai haye ba, domin ya samu carry over sun kai kusan guda bakwai. Kaga ai kusan wannan ya faɗi warwas. To daga ƙarshe sai dawo gida, da ya tsaya ya tsam da rai, sai ya ga shi babu abun ma da yanzu tukunna yake damunsa irin rashin mata. Da ya tada maganan aure, wallahi sai iyaye da ƴan uwa suka yi ta akan shi: kai karatun ma yaƙi, yaushe ma kai karatun, balantana har kai aiki, balantana har kaza, balantana kaza. Yanzu ana magana yadda makaranta za ta gyaru, kai kuma ka zo ka ɗauko mutane magana aure, kaza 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 kaza. To daga cikin waɗanda suke jin shawarwarinsu ni ina daga ciki, saboda an san ni da shi, an san alaƙata da shi. Sai aka ce bari a kawo shi ƙara gurina, ni in hana shi yin aure, ya koma ya je ya gyara al'amarinsa na karatu. To waɗanda suka kawo ƙara, sai na ce to ina so a tara min da baba, mahaifinsa kenan, da mahaifiyarsa, da ku yayinsa, ina so zan yi zama da ku. Muka zo muka zauna, na ce musu to ni in dai kun zo ne a matsayin in ba ku shawara, a matsayin kuna gani na malami mai karantarwa, to ina ganin ni ina da shawara akasin taku. Na ce musu wallahi kun ga wannan rayuwar kowa da yadda Allah ya tsara mishi. Tunda ya gwada karatun nan abin yanzu ya ƙi, ya yi shekara kusan 3 yana neman admission bai samu ba. Daga ƙarshe ya samu, ya zo a shekarar farko aka mako shi yayyo ƙasa. Ya zo ya ce aure zai yi, kun ce a'a.
Anya idan kuka matsa mishi lamba ba zai kauce ba kuwa? Kar a samu matsala. Ni ina ga ku ba shi dama ya gwada yin auren, ba mu san alherin da ke cikin hakan ba. To da ke Allah ya sa suna jin magana ta suka yadda. Wallahi maganar da nake muku, kan na tsawaita muku, wannan abin da ya faru ya faru bai wuce shekara 4 ba zuwa 5. Yanzu dai maganar da muke yi, wannan bawan Allah yana juya kuɗin da ya kai naira miliyan 50 a rayuwar shi. Ai ƙaryar banza ne, wa ya ce a boko ake ci kaɗai? Kaga ana cewa wai ba kai kaza ba kar kai aure, in ba ta gama kaza ba ba za a yi aurenta ba, in bai gama kaza ba, wa ya faɗa? Ba wanda ya ce wannan. Da ya zo ya auren, kafin ka ce kwabo malam, wallahi sai gashi Allah yana ta bulbulo masa arziki ta inda ba a tsammani. Dama ya dan iya harkar kasuwanci, kawai sai ya ƙara mai da hankali akan harkar. Ya yi aure sai ga to bai gamata ya zauna ba, sai ya ƙara bawa kasuwancin muhimmanci, kawai sai Allah ya dumbulo masa albarka a ciki. Yanzu maganar da nake muku, wallahi tallahi su waɗannan da suka nemi su hana shi auren, duk shekara a cikin zakkar da yake ba su a ciki suke ci. Shi yasa da Allah maɗaukakin sarki ya ce in yakunu fuqara'a, in ma kuna ganin talakawa ne za su wahala in suka yi aure, sai Allah ya ce yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su daga cikin falalar shi. Ni kan wannan ayar a fassara na ganta wallahi ra'ayal aini, yadda na ga fassara ta Allah ya nuna min Annabi Muhammadu. To saboda haka wannan duk wani abu ne na Yahudanci da wasu abubuwa na harkar 'yan boko wanda ba addini ta tare da su. In bai gama kaza ba bai kamata ba, in bai gama kuma inda a ce ma za a kiyaye dokar Allah ne ba a yi auren ba kuma a kiyaye dokar Allah, to da sauƙi. Amma matsalar shi ne ba a iya kiyaye dokokin Allah. Kuma Allah ya faɗa cewa wal yasta'fifil ladina lam yajidu madha nikahan hatta yughnihim Allahu min fadli. Ka gaya wa waɗanda ba su samu damar yin aure ba su kame. Wal yasta'fifil ladina lam yajidu madha nikahan hatta yughnihim Allahu min fadli. Haka ne akal aran mako, ma'ana waɗanda ba su yi aure ba ka gaya musu su kame har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki zai wadata su. To amma sai ya zama ba a kamewa din. Ku duba ku ga irin shegantakar da yanzu ke faruwa cikin samari. Mutum ya ƙi ya aure, yana da sana'a ko yana aiki ko kuma yana noma ko yana kasuwanci, ba zai aure ba kuma sannan ba zai bar 'ya'yan mutane su zauna lafiya ba. To kaga wannan matsala ce. Shi yasa in ma wahala ce gara a wahalan tare da mata, ba wai ka wahala a cikin saɓon Allah ba. Wannan shine mu fahimtar mu ƙwarai da gaske. Saboda haka yana da kyau mutane mu ƙara fahimta mu kuma ƙara ganewa. Kuma ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yake cewa ya ma'asharar shabab, ya ku taron matasa, ya ku taron gwagware, ya ku taron waɗanda ba ku da aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, wanda duk ya samu dama cikin ku to yayi aure. Sai manzon Allah ya ce fa innahu aghaddu lil basri, domin shi aure shine yake rintsa idanu, wa ahsanu lil farj, kuma aure shi yake kiyaye al'aurar dan adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa wa man lam yastati fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija'un, wanda bai samu dama ba to muna humartarsa da ya dinga yawan azumin nafila, domin wannan zai zamanto masa badala da kandagarki tsakaninsa da ainihin wato abin da Allah maɗaukakin sarki ya haramta. Saboda haka annabi shele ya kai tsaye ya ce yana kiran duk wani mutum mai matashi ko mutumin da yake da hankali to kada ya zauna haka. Ya ma'asharar shababi, wannan hadisin matasa ne, hadisi ne na duk wani wanda bai haura shekara 40 ba zuwa sama, da shi ake wannan magana. Ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda duk ya samu dama cikin ku ya aure. Haka manzon Allah ya ce, ya ce fa innahu aghaddu lil Basri, domin aure shi ke rintsa idanu, wa ahsanu lil farji, kuma shi yake kiyaye al'aurar musulmi. Sai manzon Allah yake cewa man lam yastati, wanda duk bai samu dama ba, fa alaihi bi saw, to ya dinga yawan azumi. Sai ce fa innahu lahu wija'un, domin azumi yakan zamanto masa kariya daga fadawa abin da Allah ya haramta mishi. Shin tunda mun ji wannan daraja da wannan kima ta aure, to menene haƙoƙin da yake kan mata akan miji? Kafin nan yana da kyau mu ji kaɗan daga cikin yadda ake zaɓar mata ko yadda ake zaɓo miji. A
To fa 'yan uwa, kun ji yadda Allah yake lamarinsa. Lokacin da kuke kallon wani mutum bai bi wata hanya ba, da haka ba zai arziki ba, shi kuma Ubangiji ya riga ya kaddara cewa wannan hanyar da kuke zato ba ita ce hanyar arzikinsa ba. Da haka mutane su daina judging, su daina yanke hukunci akan bayin Ubangiji Subhanahu wataala, domin Allah shi ne ya faɗa da kansa ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muka raba musu hanyoyin samun abincinsu a cikin rayuwar duniya, kowa da inda Allah ya ajiye shi. Amma abin takaici, zaka ga wannan matsala ta cewa dole sai an yi boko, wasu da yawa suna zaton arziki gaba ɗaya yana cikin wannan hanya, wanda hakan yana iya tafiya da imanin mutum, ya wayi gari ya faɗa cikin shirka ba tare da ya sani ba. 'Yan kasuwa nawa ne muka samu mun san da su a ƙasar nan, manya ne da masu ƙasashe na duniya, ba 'yan boko ba ne? 'Yan kasuwa nawa ne? Ba za su ƙirgu ba. Sannan manya-manyan 'yan boko nawa ne an gama karatun, ga kwalin ba aiki, wasu kuma an yi aikin an yi ritaya an dawo halin ƙaƙanikayi. Kaga kenan gaba ɗaya arziki yana wajen Allah, ba wai yana wajen ilimin boko ba. Wani babban abin takaici, 'yan uwa, za ku ga har da mata, sai ka ga budurwa ta samu manemi, amma sai ka ji iyayenta sun ce a'a, ba za a mata aure ba, gwanda ta je ta karatu, kada ya aure ta ya mai da ita bazawara ta dawo babu madogara. Da haka ta je ta yi karatu, ta yi aikin gwamnati, yanda ko ya mutu ko kuma ya sake ta, tana da madafa a rayuwarta. Duk waɗannan tunane-tunanen kuskure ne, munantawa Allah zato ne. Babban abin da ya kamata iyaye su yi akan 'ya'yansu maza da mata shine su musu kyakkyawar tarbiyya, su koya musu sana'a, su ɗora su a hanyar ilimi na addini da na boko. In ma kana so ɗanka yi ilimin iya aikin gwamnati, kar ka nuna masa cewa wannan hanyar ita ce kaɗai hanyar da zai yi arziki, in bai ba zai talauce, domin ko Allah kaɗai ya san ta wace hanya ce ɗanka zai azurta. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya samu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.